Of the greatest Bosa. Bosa. Another Bosa. Bosa. Supreme Waka. Waka. I want to say. Say. I want to say. Say. Aluta, aluta. Aluta. Aluta waka. Waka. Aluta saka. Saka. Aluta agency. Agency. Agency mama. Mama. Mama Rigadu. Rigadu. Three capacitated and fundamental Bosa to our leader.
Bosa. Bosa. Bosa.
Bosa, Bosa. Sannu, sannu, sannu.
American Bosa. Bosa man. Bosa man. Fulani Bosa. Jambama, Jambama, Jambama.
Kiki kaka, ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira, kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.
Ke karatu a jami'ar kimiyya da fasaha da ke garin Aliero. A ranka ya daɗe, ina son ka bani dama in ba mutum uku huɗu daga cikin mu su gabatar kansu da shugaba da mataimakin shugaba da sauransu, duk da cewa muna da yawa sosai, duk lokacin zan gabatar da kansu.
Sunana Muhammad Musa Sama'ila, ni ne shugaban ɗalibai na jihar Kebbi da ke University Aliero.
Assalamu alaikum, sunana Hafsat Musa, mataimakiyar shugaban ɗalibai.
Wanda wanga masarautar ta saba da kuma kai kanka mai girma Accountant General. Ayyukan alherin da muka gani gare ku da kuma abubuwan da kuka ba mu shawarwari a kai mun taho, da alherin da kuka yi mana mun taho, suna mun ka haɗa, mun ka tattara, mun ka gina sakatariya ta ɗaliban jihar Kebbi a cikin jami'a Aliero University. Kuma wannan sakatariya ɗin mun kai mata suna da Hajiya Zainab Nasir Idris Kesa Secretariat KSUSTA. Allah ya taimake wannan ƙungiyar ta mai albarka, Allah ya taimake ka, ta samu kai inda mamanmu, uwan marayu, mai jin kai, mai tausayi, uwar gidan gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasir Idris Kauran Gwandu, kuma ta yi maraba, ta anshi wanga aikin hannu biyu da muka yi mata, muka sadaukar zuwa gare ta. Abin da ya ƙara burge mu, ya ba mu shawa, cikin gidan gwamnati an ka ambaci sunanka, an ka waɗi irin ƙoƙarinka da jajircewarka da soyayyarka da mai girma gwamna da kuma iyalin mai girma gwamna. Wannan shi ya ƙara mana ƙwarin gwiwa, mun ka sheƙo da gudu, mu ma mu kawo kanmu wurinka, mu gabatar da kanmu, kuma mu gabatar da wanga aikin na alkhairi da mun kai. Duk da cewa aikin alkhairi mu mun sani cikin wanga gidan da muke ba baƙon abu na ba, abin da an ka saba na, abin da an ka gada na, abin da an ka taso na, ana nan ana yi. Kuma gaba ɗai nan Gwandu Emirate, ko in ce Birnin Kebbi, ko in ce jihar Kebbi gaba ɗai, babu wani mutum guda wanda Allah ya samu zuciyar tausayi da son al'umma da kuma sauraren al'umma in su su. Wannan shi ne ya sa muka shigo da takardar mu, mun ka to jami'ar ke cikin jiha Gwandu Emirate muka taho na farko, saboda manyan mu suna dafa mana, kuma suna taimaka mana, kuma suna tallafa mana. Ranka ya daɗe, akwai frame da muka yi na mai girma gwamnan jihar Kebbi, wanda muka ga muka so mu sa shi cikin wannan sakatariyar da muka gina.
Kowa mai komi wanda ya kaddare mu da haɗuwa wuri ɗaya, kuma a matsayinmu na 'yan jiha, kuma matsayinmu na wakilan al'umma, ya haɗa mu wuri ɗaya ga 'yan jami'a, ƙannenmu, ɗiyanmu, wanda Allah albarkata da ilimin zamani, wanda har suka kai mataki kusan na ƙarshe ma akan gwagwarmayar harkar ilimi. So, tsakanin da Allah ya wajaba gare mu mu gode muku. Allah ya baka ɗa ko ƙane mai bin umarninka, ya kamata ka gode mishi. Matsayinku na ɗiyanmu, kun bi umarnin uwaye, kun tsaya kun yi abin da aka sa ku, shine wannan karatu. Yau ku tuna abokanku da kuka yi secondary school ko primary, wasu yanzu suna can duke suna noma cikin rana. Ku yanzu kuna nan kun sa kaftan, kun sa riga cikin mota ko cikin inuwa ko cikin aji. Haka Allah ya ga dama. To amma ya za ka yi? Sai ka biya tarbiyyar nan zuwa ga uwayenka, ka tsaya ka yi abin da sun ka ce domin al'umma su gyaru. Ilimin ku ilimi ne na al'umma, balle kuna tare da uwayen al'umma mata. Ilimin mace ya fi ilimin namiji wanzuwa ga al'umma.
Ga jama'a. Saboda kai iyakarka ka tai ofis, ka yi aiki, ka samu abin da za ka samu, ka to ka yi matarka. Ita ko to ran da kuka haihu, ita za ta ilmantar da ɗiyanka da wane kawun su na, wane gwaggon su ne, wane baban su ne. Wannan aikin ta ne. Ta koya musu da aka sa tuwahi, yadda aka magana, yadda ake rubutu, yadda ake karatu, yadda aka gudu, yadda aka kauce ma haɗari. So wannan ba ƙaramin abu ba ne ga uwaye, ku ƙara riƙe su a matsayin uwayenku. Mace ko classmate ɗinka ta matsayin uwa take gare ka, don gobe tana haihuwar yaro, kuma gobe abin da zai baka mamaki sai a ga mace na classmate ɗinka, amma sai ƙarshen ta ta yi sauran aure, sai ta haihu aka ce ka aure ɗiyarta.
Sosai.
Ba da za a yi. Kuma in ka gane ta sai dai ka ɗora susa ƙiya. Kuma ba ka iya cewa ƙala, in ta ɓace ka sai dai ka yi. Ita tana ma iya daurewa, tana iya daurewa ta ɓace ka. Kai wane kaza, kai ko sai dai ka ɗora wallahi. Dama haka suka so su ƙwari maza. So ku jawo su ga jiki, inda kun ga sun yi kure cikin makaranta ku lurashe su. Hankalinku ba ɗaya yake da nasu ba a maza. Amana ce Allah ya ba ku tasu da uwayensu. Uwayensu sun ba ku amana, sun ba malamai amana. Wanda duk ya ci amanarsu, shi sani zai haihu kuma Allah zai mai da abin nan ga ɗayan shi. So dole ka kalli wannan hakki, ba abin da zuciyarka ka so kake tunani ba, abin da a hakki. Sannan kuma wannan ilimin da Allah ya sa kuka samu, sai ku tsaya ku yi amfani da shi ta yadda zai taimaki jihar Kebbi. Yau Allah ya taimake mu ya ba mu malamin makaranta a matsayin gona.
Mun shaida.
Allah ya taimake mu ya ba mu shugaba mai sauraron jama'a a matsayin gona. Allah ya taimake mu ya ba mu gona gwarzo haziki wanda tsakani da Allah jihar Kebbi take ga zuciyar shi. Kuma haka na ya wajaba gare mu, mu yi mai biyayya tsakani da Allah. Mu so abin da ya kaso tsakani da Allah. In ma shawara gare ku, ya sha faɗa mini wallahi, kuma ni na sha gani. Idan ka isko gona da shawara mai kyau, wallahi zai aje tashi ta ku. Sai ku bi ta hanyar da aka kai saƙo ta shawarar ku, ta yadda za ta kai gare kuma ku ga yadda zai saurare ku. So haka ake yi, kuma shi ya shugabanci, kuma shi yasa muke koyon abubuwa da dama ta hannun shi. Muna roƙo Allah shi muku albarka.
Amin. Amin, ɗan sarkin Gwandu. Ɗan Ƙauran Gwandu.
Muna ba ku tabbaci, abin da kuka nema gare mu da izinin Allah za mu yi. Kuma kun sani kamar yadda mai jawabi ya yi jawabi, ina ganin aƙalla na yi zuwa uku zuwa huɗu a university Aliero. So mu wurina na, ina ganin shekaran jiya ko da kuka je ma ba san kuna wuri. So abubuwan duk da aka biɗa bayan naku ba na gwamnati, gona ya riga ya yi. Kuma da izinin Allah gona tsaye shi ke shiga ya raya harkar ilimi duk jihar Kebbi, ba wai wurin ku da. Last 2 months da suka wuce, gona ya biya kuɗin kowane irin karatu na jihar Kebbi. An biya na Turai, an biya na cikin gida. Ko akwai wanda ba a biya scholarship ba cikin ku? Tsakaninku da Allah. To kun ga shi ya tabbaci mun sa muna iya magana ko ina. An biya Sokoto, an biya Aliero, an biya FUBK, an biya Polytechnic Birnin Kebbi, an biya Ɗakin Gari. Sannan duk Najeriya inda ɗalibin jihar Kebbi ka karatu an biya shi. Sannan waje kuma an biya su. So shin don Allah in ba irin wanga gona da ya san ciwon karatu ba ka yi wani.
Gaskiya ba. Sai shi.
Tsakaninku da Allah, ɗalibai kuke, ba ku ga an ce the difference is clear ai.
Gaskiya.
So abin da a bisa gare ku, haƙuri da biyayya da kuma yin unhwani da abin da malaman ku suka koyar muku zuwa ga ƙannanku da har iyayenku wanda Allah bai ba iko suka yi ilimi irin naku. Amma Allah ya ba su abin hannun sun sa ku kun yi. To wajibinku ne ku lura da su, ku koyar da su, ku tsara musu rayuwa. Wani mahaifin shi kuɗi gare amma bai boko ba. Kai da ka yi boko, ya wajaba ka san yadda za ka zama da shi. Ya wajaba ka yi haƙuri da shi in ka yi abokanka, don yadda zai magana da su, kai ba haka haka so ba. Shi ba abin da ya dame shi don ya tsufa, kai ko sai haga ya kwafsa maka. To in bai kwafsa ma ba, shi na kai ka boko haka ilimin ka san ka wasu abu kai waje. Sannan da kuɗi ne ka yi boko. So dole sai an yi haƙuri, ana lushe su, ka wanke musu kayan su, ka goge musu, ya hito acan acan, shi gano yadda ake tsafta. Sai kullum sai ya samu albarka, sai ya gama ilimin naka ya ƙaru. So ku kanku mata kuna da naku wa'azin da ya kamata mu koma ɓangaren ku. Uwaye kuke, ku ji tsoron Allah. Yau in kun yi kyau, al'umma ta yi kyau. In kun lalace, al'umma ta lalace. Ana sakin tsiraici, ana nuna shi a wayewa. Ba don haka iyayenku suka kawo ku makaranta ba, sun kawo ku domin ku zama uwaye na gari, domin ku samu abin yi gobe ku taimake su. Yau Social media da ka diba, abun da zai ɓata ma rai sai ci tuni kusan duk mata na. Sanda ƙuruciya ta ja ka yi wannan, sai ka ka waye ka burge. Bayan shekara 20 ke haihu ɗiyanki an tobe da ta sai a hidda wannan abu ne. Sai kowa ya gudu. Sai abun ya dawo miki ciki, ba ki iya goge shi, abun nan shi na can ga hannun maƙiya. Shi yasa kullum ake so a yi abun da na ƙwarai, a yi abun da zai zama daidai, a yi abun da ya kamata. Ina da ɗa cikin ku ga yana, ina ganin tun shina UG1 har ya ƙare, lokacin da abun da nake ba shi shawara kenan, kuma Allah ya taimaka ya ƙare har ya zo ya aure. So duk waɗannan abubuwan, abubuwa ne waɗanda sai ka jawo mutum a kan shi. Kuma wallahi yaron nan ka ga ban san shi ba, amma Maƙerar Gandu yake. Amma saboda yadda yake zuwa gida ya gaishe shi ne, tun daga ranar da aka sa shi university, wallahi har ya ƙare, har da aure wallahi ni shi. Kuma yau gashi nan, kuma da ya ƙare kabu-kabu ma shi abin da zai baka mamaki, kuma yana aiki. Amma ya yarda shi kabu-kabu shi haɗa da aiki ne ci da iyali. To gobe me ka san zai zama? Ba a samun dama daɗi rana guda, sai an wahala. So Allah shi muku albarka. Allah shi aza mu bisa ga daidai. Amin. Kure muke. Allah shi gafarta mana kuraren mu. Duk wani da aka kure ne, amma addu'a ita ce ta maganin kure. So kuma insha Allah da lokaci ya da mu za a yi, kuma za mu ba da cikakken gudunmawar da kuke so.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama, eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka. Shin ina wanda ya tafi? To ya dawo. Wanda ya shirya ya fasa. Wanda ya tsaya to ya zauna. Wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.